Kasance da tashar Hausa Media News. Lallai a bisa alama Janar Muhammadu Buhari ya fara cika alkawarin da ya ɗauka na cewa zai yaƙi 'yan ta'addan Najeriya ta hanyar da suka fi ganewa. Kwanaki kaɗan da suka wuce, shugaban ƙasa Janar Muhammadu Buhari ya yi wani rubutu a shafinsa na Twitter, wanda dalilin wannan rubutun ne kamfanin Twitter ya goge rubutun da Janar Muhammadu Buhari ya yi. Wannan dalilin ne ya sa Muhammadu Buhari ya soke kamfanin Twitter a Najeriya. Ya ce ba za a ƙara amfani da shi ba a Najeriya. Shugaban Muhammadu Buhari ya yi rubutu a shafin nasa kamar haka, inda ya ce, matasan yanzu ba san girman barna da hasarar rayuka da aka yi ba a yaƙin basasa ba. Mu da muka shafe wata 30 a fagen daga muka ga bala'in yaƙin, za mu bi da su ta salon da suka fi ganewa, in ji shugaba Buhari. Wannan rubutu ya karya dokar kamfanin Twitter a cewar su, inda wannan dalili ne ya sa kamfanin Twitter ya goge wannan rubutu na shugaba Buhari. Jim kaɗan da faruwar haka ne gwamnatin Najeriya ta mallaki tankar jirgin yaƙi, inda alamu suke nuni da cewa wannan ɗaya ne daga cikin shirye-shiryen da shugaba Muhammadu Buhari yake yi don yaƙar tsagerin Niger Delta. Kamar yadda aka wallafa, gwamnatin shugaba Buhari ta kafa sabon tarihi. Gwamnatin mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ta yi sabon jirgin yaƙi na ruwa na zamani wanda Najeriya ba ta taɓa mallakar irinsa ba. Jirgin zai kasance babban makamin yaƙi da sojojin ruwan Najeriya za su yi amfani da shi wajen yaƙar ayyukan ta'addanci. Sannan za a yi amfani da jirgin wajen ɗauko makamai da kuma kai agajin gaggawa. Jirgin yana da ƙarfi da kuma makamin yaƙi a kansa. Yana da masauki da ƙananan jiragen yaƙi masu saukar ungulu za su iya sauka a kansa. Sannan akwai ɓangaren da za a iya ɗora masa makamai masu linzami waɗanda suke cin nisan zango idan an harba. Kuma jirgin zai iya ɗaukar mutane 1,000 a lokaci ɗaya. An shafe tsawon shekaru 2 ana gina jirgin a masana'antar ƙera jiragen yaƙi da ke ƙasar lardin Dubai Albordi a Sharjah ƙasar Dubai, daular Larabawa. An gama komai, rundunar sojin Najeriya da wakilan gwamnatin Najeriya sun je Dubai sun ƙaddamar da jirgin. Jirgin zai kamo hanya zuwa Najeriya. Shugaba Muhammadu Buhari ya yi nasa ƙoƙarin, saura wakilan da ya bawa amana su yi nasu. Da fatan wannan jirgi zai mana sanadiyar maganin 'yan ta'addan da ke ƙasar nan, musamman 'yan Boko Haram da 'yan kidnapping da kuma tsagerin Niger Delta, musamman tsagerin Niger Delta, wanda bisa ga alamu don su aka siyo wannan jirgi. To, jirgi dai ya zo, 'yan Boko Haram da tsagerin Niger Delta, wato 'yan Biafra da kuma 'yan kidnapping, ku kuka da kanku. Domin wannan jirgi jirgi ne mai linzami wanda duk inda kake in dai aka harba to zai bi ka ya same ka a duk inda kake. Ba a dajin Sambisa ba ko Falgore ko da a ina kake, in dai kai aka nema to zai bi ka ne ya harbe ka. Da fatan za a shiga taitayi. Sannan kuma a bisa dukkan alamu wannan jirgi ba zai daɗe ba zai shigo ƙasar mu ta Najeriya, wanda kuma da zarar ya shigo to fa aiki zai fara. Jirgin ba zai wuce wata 2 ba zai shigo cikin Najeriya. Kuma shugaban Muhammadu Buhari ya bayyana cewa jirgi yana zuwa, za a fara aiki. Ƙarshen tsagerin Niger Delta da 'yan kidnapping sannan da 'yan Boko Haram ya zo. Da fatan Allah ya kare ƙasarmu.